أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na hukunce-hukuncen addinin Musulunci a ƙarƙashin koyarwa ta iyalan gidan Annabin Rahama Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallam. To, alhamdulillahi, muna cikin kwanaki kuma da suke gabatowa waɗanda muke yin murna da kewayowar ranar da aka haifi shugabar matan talikai, 'yar manzan Allah, Sayyidatuna Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yana cewa: Fatimatu bid'atun minni, Fatima tsoka ce daga gare ni. A wata riwaya kuma, ko in ce wata ibara, Fatimatu bad'atun minni, Fatima yanki ce daga gare ni. Man azaha faqad azani, wanda ya cutar da Fadima hakika ya cutar da ni. Saboda haka wannan Fadimatu Zahra salamullahi alaiha, wacce take ɓangare ce ta jikin manzon Allah, wacce take tsoka ce ta jikin manzon Allah, ya zamanto cewa idan abu ya cutar da Fadima, to kai tsaye ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Abin tambaya a nan shine, shin kuwa ya kamata mu tambaya, mu sani, mu nemi sani akan cewa wace ce ita wannan Fadima ɗin, wane irin matsayi take da shi, me yasa idan an cutar da ita an cutar da manzon Allah, wane irin muƙami ne wannan a taɓa ta ya zama manzon Allah aka taɓa, a ɓata mata ya zama manzon Allah aka ɓata mata, aka ɓatawa, wanda Annabi yake cewa wahiyar ruhun lati baina jambayya, ita ce ruhin da take tsakanin kirazana. Allahu akbar. Ko anan muka tsaya fa ya kamata mu tuntuɓa mu ji ita wannan Fadima 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wace irin alaƙa take da ita da manzon Allah, wane irin matsayi take da shi ga manzon Allah, har ya zamanto cewa ɓata mata ɓata wa manzon Allah ne, cutar da ita cutar da manzon Allah ne, har ta zamanto cewa ruhin manzon Allah ce ita. Wannan yana janyo mu ashe mu koma, wajibi ne mu santa don kada mu ɓata mata. Wajibi ne mu san wani abu ne idan muka aikata mun ɓata wa Fadima, wani abu ne idan muka aikata mun cutar da Fadima, wani abu ne idan muka aikata mun yardar da ita. Saboda me? Yardar da Fadima yardar da Allah ne, fusatar da Fadima fusatar da manzan Allah ne, fusatar da Allah ne. Saboda haka idan ga wani abu cewa yinsa yana yardar da Allah, barinsa yana fusatar da Allah, ko kuma aikata shi yana fusatar da Allah, ashe kenan wajibi ne mu san wannan abin domin kada mu yi shi mu fusatar da Allah. Ashe wajibi ne mu san wannan abin domin mu yi shi mu yardar da Allah. Allah baya da buƙatar mu, Allah baya da buƙatar sallan mu, Allah baya da buƙatar azumin mu. Ba wani abu da zai amfanar da Allah idan muka yi, illa iyaka Allah yana son mu zama masu taƙawa, ma'ana masu kiyaye me yake so kuma masu kiyaye menene baya so. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Duk wani abu da za ka yi na ibada ba zai amfanar da Allah da komai ba, illa iyaka yana so, inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqina, Allah yana karɓa aikin masu taƙawa ne. To ka sani daga cikin taƙawa shine kiyaye abin da zai fusatar da Fadima, domin fusatar da Fadima fusatar da manzon Allah ne.
Daga cikin takawa shine kaucewa abin da zai fusatar da Fadima, domin fusatar da Fadima fusatar da Allah ne. Daga cikin takawa aikata abin da zai yardar da Fadima, domin yardar da Fadima yardar da Allah da manzan Allah ne. Da yana daga cikin takawa kaucewa abin da zai fusatar da Allah da manzan Allah, domin fusatar da Fadima fusatar da Allah da manzan Allah ne. Idan muka san wannan, sai mu samu wata amsa guda ɗaya cewa daga cikin hanyoyin yardar da Fadima shine hanyoyin sanin iyalanta da bin su da girmama su da mutunta su. Wannan kuma ya ishe mu misali, sai mu koma mu san su wane ne iyalan Fadima, kuma ya ake ana mutunta su, kuma ya ake ana biyayya a gare su. Assalamu alaiki ya binta Rasulillah wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin wannan shiri da muke na hukunce-hukuncen addini, akwai mas'aloli daban-daban da muke tattauna. Har yau dai muna cikin magana akan abin da ya shafi humasi. Kuma shi humusin nan, kamar yadda muka faɗa cewa da yawa mutane suna tsammani ko bai shafe su ba, shi ya sanya dalilin da ya sa muka ɗauko mas'alolin nan juzu'iyat ɗaya bayan ɗaya, har ma muka zo muna karanta tambayoyi da aka yi dangane da humusi da kuma amsoshi da malamai suka bayar. Daga cikin waɗannan tambayoyi da muke shine akwai tambaya da muka kwana a kanta a shirin da ya gabata kan cewa mutum ne ya zamanto cewa yana da gida, wannan gidan nasa sai ya sake masa fasali, ya rushe nan, ya gina can, ya tasar da wasu ƙananan gidaje a ciki. Ya zamanto waɗannan gidajen ya yi su ne saboda 'ya'yansa. Duk wanda ya kai munzalin ya zauna a wannan gida sai ya zauna. Tambayar shi ne cewa ai yanzu shi muƙaddara da yana da gida guda ɗaya, wannan gidan sakamakon ko irin yanayin construction ko yanayin gini na da ne, yanzu da aka fashe shi wannan gidan zai ba da gidaje da yawa. In aka tsara shi aka yi ginin zamani za a samar da gidaje da yawa. Ko kuma a daman gidan wawa keke na katoto ne, in aka yanki wani ɓangare za a iya fitar da gidaje daban-daban daga ciki. To yanzu tambayar da shine, yanzu yana da gida kenan da yake zaune, kuma ga wasu gidajen ya ƙara ginawa. To shin waɗannan gidajen da ya ƙara ginawa, waɗanda ya yi su don ya sa 'ya'yansa duk wanda ya kai Munzali, shin su ma sai an fitar musu da kumusi ko kuwa ba za a fitar musu da kumusi ba? Amsa ita ce a nan shine cewa waɗannan gidaje da mutum ya yi, idan ya yi su daidai da sha'aninsa, ma'anar daidai da sha'aninsa ya yi su daidai da irin ƙarfin arzikinsa, cewa a irin gwargwadon wadatar wannan mutumin, to daman ya cancanci ya zamanto cewa waɗannan 'ya'yan nasa ya tanadar musu da waɗannan gidajen. In yi haka bai yi abin da ya fi ƙarfin arzikinsa ba. To saboda haka idan haka ta faru, to babu kuma sai a cikin waɗannan gidaje da ya tanada saboda 'ya'yansa su zauna, duk wanda lokacin buƙatarsa ya tare a gidan. Wannan kenan. Sannan akwai mas'ala ta gaba, shi kuma ita kuma mas'ala ta mutum ya siyar da gidansa ƙarami domin ya canza ya samu babban gida ya zauna. To bi ɗabi'atil hal, idan mutum yana da ɗan ƙaramin gida yana so ya siyar ya mallaki babban gida, ɗayan abubuwa guda haka ne. Na farko, ko dai ya zamanto cewa wannan gidan nasa ɗan ƙarami na farko yana guri ne mai tsada, sannan kuma yana da gini ne mai kyau ta yanda da zai siyar da shi, ga tsadar gurin da yake, ga kuma ainihin wato ainihin inganci da kyau da tsadar ginin da ya yi a wannan gida. Da haka tana iya ya siyar da wannan gidan ya zamanto ya je wani wajen ya sai gidan da ya fi na farko girma, sannan kuma har ya samu canji. Haka tana iya yiwuwa. To idan haka ne, abin da ta faru shine cewa shin akwai kumasi a nan ko babu kumasi? Shine cewa fatawa ta Sayyid Ali Khamenei, mutuƙar wannan gidan daman da ya siya Nasa ƙarami da yake zaune, daman gida ne da ko dai daman humusi bai hau kansa ba, ko kuma ya zamanto a'a, ai dukiya ce da aka same ta ta riba ta wato ainihin nema, sai kuma ya zamanto an riga an fitar mata da humusi. Bayan an fitar mata da humusi sai aka gina wannan gida ɗin, ko kuma a'a, irin wannan hanya ce da aka faɗa shar'antacciya cewa mutumin da ya zamanto ba zai iya gina gida a lokaci guda ba, karo guda, dole sai ya ringa siyan kayan gini a hankali a hankali a hankali har zuwa wani shekaru. Mutum mai irin wannan ƙarfi nasa da irin wadata tasa da irin tattalin arziki nasa, dole idan bai yi haka ba ya tattara abubuwan gini zuwa wasu shekaru ba zai iya mallakar gida ba. To aka nan aka ce to ba kuma sai idan irin haka zai. To mutumin da ya mallaki gida ta hanyar da ko dai ya fitarwa da dukiyar kumusi in ya hau kanta, ko kuma daman tun asali dukiyar da ya ginin gidan ba kumusi a kanta, sai ya zo ya siyar da ƙaramin gida ya sai babban gida. To anan aka ce babu kumusi a wannan kuɗi da ya siyar da sabon gida, tsohon gida ya sai sabon gida, ko da ku canji ya ragu. Wannan hanya ta ɗaya kenan. Hanya ta biyu tana iya yiwuwa ya zamanto cewa ai da mutum ya siyar da wannan gida ƙarami na farko, a bisa abin da ake ƙaddarawa shine cewa ai mutumin da ya siyar da ƙaramin gida yana so ya sai babban gida, to fa ana sa ran cewa ai sai ya yi ciko zai sai sabon gida, zai sai babban gida wanda ya fi na farko. Wannan ko zai zo ne sakamakon muƙaddara ai na unguwar da wannan gidan ƙaramin gidan yake ba wani guri ne da ƙasar ko fili yana da tsadar da in an siyar za a ce har za a je a sai wani babba ba, ɗaya kenan. Ko kuma a'a, ai irin ginin da ya siyar to shigen irinsa ya je ya siya sama da shi, illa iyaka ya sai wani ginin ne sama da nasa wanda ya fi shi yalwa. To a bi ɗabi'atul hal wannan ana tsammanin ai zai yi ciko ne ya bada ƙarami ya karɓi babba. To a nan min babil aula ya zamanto ba khumsi, saboda menene? Ai ƙarewa ma shi ciko yayi, da ya ciko sai ya sai babba, saboda haka babu maganar khumsi a nan. Wannan kenan dangane da abin da ya shafi wannan mutumin da ya siyar da ƙaramin gida domin ya sai babban gida. To akasin ita kuma wannan mas'alar shine cewa yauwa kafin na shigo wannan cikon amsar waccan shine abin da ake ce, amma fa ba hakan nan ba, da sharaɗin cewa shi babban gidan da mutum yaushe ne ko musiba zai hau wannan kuɗin ba. In ƙara ƙarƙare ita mas'alar cewa mutumin da ya siyar da ƙaramin gida don ya sai babban gida, aka ce to wannan babban gidan da zai siya idan daman ya dace da sha'aninsa, ma'ana ai yana cikin ƙaramin gida ne, ga yanayin iyali, ga yanayin buƙatunsa, akwai nau'i na ƙuntata, sai ya sai babban gida wanda ya fi wancan ƙaramin don ya sami yalwa a ciki, kuma ya zama wanda ya siya ɗin ba fariya ba ne, daidai da sha'aninsa, daidai da irin ƙarfin tattalin arzikinsa ya siya. Wannan sha'anu ɗin mustalaha ne fiƙihi, kamar yadda muke cewa idza kana munasiban li sha'anihi, mustalah ne fiqihi, ma'ana wannan abin da ka siya yanzu ka fita daga ƙaramin gida ka tafi babban gida, wannan babban gidan a urfi, a bisa al'ada, mutane idan suka ganka ka koma wannan gidan za su ga eh lallai wannan shi ya dace da matsayinka da sha'aninka da ƙarfin tattalin arzikinka. Shi ake nufi munasiban li sha'ani. To anan shine aka ce babu khumsi a ciki. Amma idan ya zamanto a'a, ai wanda kake ciki daman tun farko ya ishe ka, ba ka da buƙatar a bisa a urfi in an kalle ka da tattalin arzikinka da wadatarka da yanayin iyalinka da yanayin yawansu, za a ga ce a to ai daman wannan gidan da kake ciki ai ya ishe ka, wancan da ka je ka shiga tafkeken gida haka ko kuma wani yanayin gini ne na wanda ya wuce a ainihin ƙarfin tattalin arzikinka, wanda a urfi in aka gani sai aka kai Wannan mutumin gaskiya kamar ya ɗan so ya wuce gona da iri, kamar ya yi fariya misali irin wannan. To sai aka ce idan irin haka ne, to sai an fitar da kuma sun iya gwargwadon abin da ya wuce ƙarfin arziki. Abin da ake nufi a nan shine, idan da za mu kaddara ya kamata a ce a ƙarfin tattalin arzikinsa ya sai gida na miliyan 20 misali, a ciki zai zauna misali, da ya sai da ƙaramin sai ya sai babba, sai aka gan shi misali ya sai na miliyan 200 misali. To urfi zai ga ce a wannan gida ɗin kamar ya fi ƙarfin wannan a bisa irin da samunsa da tattalin arzikinsa da wane ne, ana ganin ai bai wuce haka ba. To a nan shine sai aka ce to wannan abin da ya shafi tafawut ɗin kuɗin da aka sai da wannan ƙarin kuɗin, muƙaddara yanzu in ya kamata ya sai na miliyan 20 ya sai na miliyan 200, to kun ga kenan miliyan 200 idan irin ta naira ce ta Najeriya nake lissafi misali. To a nan kun ga kenan miliyan 180 zai zama wani abu ne wanda ya wuce sha'aninsa. To a nan shine aka ce idan wannan abin ribarsa ce ta shekara, to sai ya fitar mata da khumsi, saboda mai ta huce ta zada alama unaci sanati ko kuma za'id ne ala sha'anihi, abin ya huce matsayin ƙarfin tattalin arzikinsa, to wannan sai ya fitar masa da khumsi. Wannan mas'ala kenan. Amma in ba haka ba, daman daidai ruwa daidai tsaki aka yi, ko daidai ruwa daidai kurji, abin da aka yi kenan. Daman daidai kowa ya gani ya ce eh masha Allah, wannan daman shine daidai da ƙarfinsa ko. To wannan babu khumsi a ciki, abin da ya siya to shi kenan sai a ce Allah ta'ala ya sa rai aka yi wa. Na'am. A mas'ala ta gaba shine cewa akasin ita waccan mas'ala da muka faɗa ta farko. Me akasi shine wancan ƙaramin gida mutum ya siyar, da ya siyar da ƙaramin gida sai ya sai babban gida. To wannan kuma akasi shine cewa a'a, ya sai da babban gida don ya sai ƙaramin gida. Bi ɗabi'atul hal a matakin farko ana ƙaddara cewa ai idan ka siyar da ƙaramin gida ka sai ka afwan, idan ka siyar da babban gida ka sai ƙaramin gida, ana sa ran cewa ai za ka karɓi ƙaramin gida ne har da canji. Haka ake tsammani. In dai ba irin lissafin can na farko bai zamanto cewa a'a, ai wannan ƙaramin gidan da wannan babban gidan da ka siyar, idan aka kalle shi aka kalli wancan ƙaramin gidan, wancan ƙaramin gidan da ka siya ai gida ne da aka yi masa gini nagartacce da abubuwan zamani da yanayin gurin da yake, cewa in aka lissafa duk da wancan ya fi girma, amma wannan ƙaramin ya fi shi komai, ya fi shi kyau, ya fi shi abubuwa, misali gurin da yake ya fi tsada. Tana iya yiwuwa haka ya kasance, amma anan ana gina ne bisa kaddara cewa ai ƙaramin gidan nan da mutum ya siya ya siyar da babban gida, a'a babban gidan ya fi tsada, kuɗinsa ya fi yawa, in ya sai ƙaramin gidan har da canji zai samu. To tambayar shine wannan canjin za a fitar masa da kumusi ko ba za a fitar masa da kumusi ba? To a nan dai a bisa fatawa ta Sayyid Ali Khamenei shine cewa mutukar wannan gidan daman daidai da sha'aninsa ne, sai ya sai da wannan ya zauna a ciki, daman da yana wannan babban gidan daidai da shi ne, sai kuma ya zo ya siyar, sai ya ce to babu kumasi. Amma wasu marajo ɗin suka ce a wannan kuɗin da ya karɓa ragowas, in dai har bai kashe su cikin shekara ba, ko bai sai cika ya sai wani gidan ba ko wani abu makamancin haka, to zai fitar masa da kumasi. Saboda ana ce min lokaci yayi da za mu tafi takaitaccen hutu, sai a biyo mu idan muka dawo daga wannan takaitaccen hutu za mu ɗora daga inda muka tsaya. To masha Allah, muna gaishe da babban sha'iri na Annabi da iyalansa, shine Malam Abdulrahman El Bashir Kazaure. Allah ya ƙara basira kuma Allah ya tabbatar da mu akan biyayya Annabi da iyalan gidansa baki ɗaya. To muna tattauna mas'alolin nan na abin da ya shafi khumsi. Abin da ya sa muka tsaya muna ta nanata mas'alolin nan, mas'aloli ne waɗanda a wajen mutanen mu baƙi ne.
Duk da cewa mas'aloli ne waɗanda suna nan daman tun da Allah Ta'ala ya aiko fiyayyen halitta Annabin Rahma Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Illa iyaka da yake wannan mas'aloli ne da aka karɓo su ta hanyar iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam, mutane kuma sun saba da fiƙihu na wasu makarantu. Ala ayi halin, muna wato ainihin baje koli ne namu. Misali, kowa yana zuwa ya faɗi nasa, mu ma muna faɗar namu wanda muka karɓo daga gidan Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To muna faɗar mas'ala ne na cewa mun gama waccan mas'ala ɗin, ba sai mun maimaita ta ba, cewa mutumin da ya maimaita ya sai ƙaramin gida, ya siyar da babban gida don ya sai ƙaramin gida. Yanzu kuma tambaya shine cewa menene hukuncin mutumin da ya samu kuɗin da ya waje bai fitar masa da kumasi, amma kuma bai fitar masa da kumasi ba, sai ya sai gida da wannan kuɗin? Wato kenan yanzu wannan gida nasa kenan kumasi ya hau kansa. Saboda me? Ai kuɗin da ya sai gidan wata dukiya ce ya same ta, wata riba ce ya same ta ta harkoki, wanda wannan bai fitar mata da kumasi ba, sai ya gini ko kuma sai ya sai gida. To yanzu wannan gida kumasi ya hau kansa. Tambayar da ake shi ne cewa yanzu ya siyar da wannan gida, da ya sayar da wannan gida yanzu ya zai? To wannan mun amsa irin wannan tambayoyin a baya da yawa, cewa ai amsar a bayyane take. Idan ya siyar da wannan gidan zai fitar masa da kumasi. Illa iyaka tambayar da aka shi ne zai bayar da alƙimar suƙiyya, alƙimar shira'iyya ko kuma alƙimar fi'iliya, cewa zai la'akari da kuɗin gidan ne lokacin da ya siya, yanzu da ya siyar nawa ne ya ƙaru, ya fitar da kuma san abin da ya ƙaru. Misali, da za mu kaddara lokacin da ya sayi gidan nan ya siye shi miliyan 10 misali, sai yanzu ya siyar da gidan nan miliyan 20. Kun ga kenan akwai bambanci tsakanin kuɗin siya da kuɗin siyarwa, akwai miliyan 10 misali nake bayarwa. To kun ga kenan ashe ita miliyan 10 sai a ce to yanzu a ita miliyan 10 ita ce za a fitar mata da kumasi. Wannan kenan. Akwai wasu bayanan akan nan, tunda ainihin mas'alar daman guda ɗaya ce. Yawwa. Sannan kuma idan kenan alƙimar fi'iliya mutum zai bayar, idan kuma alƙimar shira'iyya ne, afwan, wannan idan alƙima ce alshira'iyya, in kuma alƙimatul fi'iliya ne, a'a, yanzu wannan gurin ana sayar da shi, ya siye shi miliyan 10, yanzu kuma gurin nan za a iya sayar da shi miliyan 20, amma shi sai ya siyar da gurin miliyan 25 misali. To saboda haka sai a ce yanzu wannan kuɗin gurin ai inda za a sai da shi ai miliyan 20 ne, shi kuma ya sai da shi ne miliyan 25. To saboda haka ce miliyan 5 ɗin nan ita ce za a fitar masa da kuma sai alal misali kenan. Wannan kenan. To sannan kuma akwai wata mas'ala ɗin mu ɗan tsallake mu tafi gaba akan wasu mas'alolin, saboda mu muna ƙoƙarin mu karkare ya zama mun shiga cikin wata mas'ala ɗin a cikin khumsi ɗin, duk da cewa ba wai mun gama da ita ne kenan. To bari mu karanta wannan ita mas'ala ɗin, cewa mutumin da ya kasance wani ne yake tambaya, yana tambaya sai da Ali Khamenei, yake cewa ladayya baitun nisfu mabni fi ihda al-mudun wa bisababi sakan fi mabani al-hukumiyya la ahtaju ilayhi wa uridu bai'ahu li shira'i sayyaratin shakhsiyya, fa hal yata'allaqu al-khums bi thamanihi? Cewa mutum ne yake cewa ina da wani gida wato wanda ba a kammala gininsa ba, gini nake yi, ina gina gida, amma ginin nan ban kammala gininsa ba, sakamakon kuma ni yanzu ina zaune ne a gidan gwamnati, a nan nake rayuwa. Don haka sai ya zama na bana buƙatar wannan gidan, sai na siyar da shi, saboda ya zamanto cewa na sayar da shi saboda ina son na sai mota da zan ringa hawa. Shin yanzu da na sayar da wannan gidan dan na sai mota na ringa hawa, shin akwai kuma sai a cikin Ribar da na samu ko babu? Amsa shine yake cewa ai ita ma in dai za a tuna, in dai masu kallo suna bibiye da mu fa, amsar ita ma wannan wato ainihin mas'ala ɗin bayyananniya ce. In abin mai kacici kacici ne, mu ce bisa ɗori bina'an akan abin da muka amsa a baya cewa yanzu menene amsar wannan magana, sai mu ce ai sai a kalla shin lokacin da ya sai wannan gida ɗin wata riba ya aka ya sai gidan, da wani irin ya aka ya sami gidan, in gadar gidan yayi, a kyauta aka bashi ta gidan, sadakar gidan aka bashi, a mace ce ta siya gidan da sadakinta misali ya kai ta haka. Duk irin wannan in muka lissafa sai mu ga ai waɗannan hanyoyi ne waɗanda a fatawoyi na su Sayyid Ali Khamenei babu kuma sai akan wannan irin kuɗaɗe. Ma'ana in an baka kyautar kuɗi ba kuma sai a ciki a fatawa ta Sayyid Ali Khamenei, in an baka kyautar gida ba kuma sai a ciki, in an baka wato ainihin in ka gaji gida ko ka gaji kuɗi wannan kuɗin ka sai gida da shi ba kuma sai a kai. To in haka ne to shikenan yanzu babu kuma sai a kai, saboda asalin dukiyar da aka mallaki gida ɗin kuma sai bai hau kanta ba. Idan kuma aka san haka ne, ai dukiyar da aka sai wannan gida wanda ba a kammala gini ba, ai dukiya ce wacce humusi ya hau kanta, ba a fitar da humusin ba sai aka tsiri wannan gini da kuɗin. To shine a nan ake cewa in dai haka ne ya zamanto cewa humusi ya hau kan dukiyar nan ba a fitar da humusi ba sai aka sayar, to nan ma ba hakan nan kai tsaye za a ce a sai an fitar da humusi ba, ce za a kalli gurin, za a kalli abin a fuska ta farko guda biyu. Fuska ta farko, idan duk a cikin shekara ne, a cikin shekara ne mutum ya samu ribar, a cikin shekara ne mutum ya fara ginin, a cikin shekara ne ya sayar da wannan abun. To saboda haka ai shekarar khumsi bata cika ba, saboda haka babu khumsi a kai, tunda ya samu riba, ya fara gini, sannan ya sayar da ginin, ya sai mota, saboda haka babu khumsi a kai inda cikin shekara ne. Motar nan kuma don ya hau ne ya rayuwa, ce babu khumsi, ɗaya kenan. Amma idan ya zamanto cewa a'a ai riban nan da ya samu bai ma sai fara ginin nan da ita ba, ko bai ma sai ginin nan ba sai da shekara ta wuce ta yadda ya waje bai sai fitarwa da riba khumsi, bai fitar mata da khumsi ba, to a nan sai an fitar da khumsi, ɗaya kenan. Ko kuma a'a ai yanzu ba shi da buƙatar wannan gida ɗin da ya siyar da wannan kuma bai sai motar ba har ya zama sai da bayan shekara khumsi ta cika. To a nan wasu maraji'u ɗin suka ce zai fitar da khumsi. Amma nan inda za mu yi dukka sosai a bisa wato manhajin fatawar Sayyid Ali Khamenei shine idan mun kalli cewa duk da yana zaune a gidan gwamnati, amma idan aka kalli sha'aninsa, matsayinsa ya cancanta duk da yana gidan gwamnati a zaune ya zama ya mallaki wani gida daban wanda zai yake ba na gwamnati ba ne, nasa ne. Wataƙila wannan gidan gwamnatin yana da lokacin da zai zauna, wataƙila wannan gidan gwamnatin yana da sharaɗin sai idan yana cikin aiki ne, in ya bar aikin misali ko ya ritaya ko wani abu makamancin haka zai fita daga ciki. Shi kuma yana ƙoƙarin ya gina wani gidan ne don ko da ya yi ritaya misali, ko da ya fita daga gidan gwamnati, to ga nasa, illa iyaka bai kammala ba sai ya ga yanzu ya fi buƙatar mota sai ya siya. In muka ɗora akan fatawar Sayyid Ali Khamenei shi kenan sai mu ce to yanzu ba kuma sai a cikin wannan al'amarin, ba sai ya fitar da kuma ba, ko da ko abin ya kai ƙarshen shekara bai sai motar ba, a bisa la'akari da fatawoyin da ya bayani a baya. Na'am, amma a fatawar wasu shine suke cewa kamar irin ta so Ayatollah Lankarani suke cewa ai idan ya zama cewa bai yi amfani da wannan kuɗin ba a cikin shekarar ne, amma da ya siyar sai kuɗin bai sai wata motar ba, bai sai wani filin ba, bai fara wani ginin ba har shekara ta cika, suka ce to sai ya fitar da kumasi. Wannan kenan. To har yau dai muna cikin wannan maganganu wanda muna fatan daga yau watakila mu dakata akan abin da ya shafi hukuncin gidaje da gonaki. Allah ƙalla dai na san zuwa yanzu kamar mutane sun gane Inda muka sa gaba an san cewa me muke nufi da abin da ya shafi waɗannan abubuwan da ake fitarwa da khumsi. Na'am. To ga wata mas'ala cewa mutum ne ya siyi wasu kayayyaki na gini domin ya zama ya canza waɗanda yake da su a gidansa, ya siya wasu. Misali, mutum yana zaune a gida, yana da gidansa da ƙofofi da komai da windo, sai ya ga cewa ai ƙofofin nan da suke da na gidansa da kuma tagogin da suke gidan, ai kamar yanzu zamanin su wasu na zamani sun fito, yanzu ga na aluminium da wani nau'i da sliding window misali. Yanzu bari ya cire waɗancan da suke da ƙofa ce ta ƙarfe ake janyowa ake rufewa, bari ya sai wasu, in ya sai wasu sai ya sake waɗancan. To anan sai aka ce, sai ya tambayar tana cewa ne ya sai wasu ƙofofi ne misali na wani kamfani domin ya sake ƙofofi da tagogi na gidansa, sai ya ajiye su bai amfani da su ba har shekara ta cika. Da shekara ta cika kuma sai ya gama ba ma shi da buƙatar waɗannan, yanzu wasu yake so ya siya, sai ya je ya siyar da waɗannan don ya je ya sai wasu ya zo ya canza a gidansa. To tambaya ita ce, shin za a fitar da kuma kuma da ya tashi fitarwa ya samu riba misali? To a nan za mu ga cewa abin da ake magana ce ne cewa a duk magana ce da muka yi ta bayani, ai me yasa waɗannan abubuwa da ya siya ai tana iya misali waɗancan ƙofofin da ya siya yake da su da in muka kalla ai akwai bambancin su da ƙofofin zamani. Misali, wanda yake da ƙofa ta katako, to sai ya zo yake cewa yanzu wannan ƙofa ta katako ɗin yanzu ƙusa ta cire can, yanzu ruwa ya kumbura katakon, yanzu kaza, yanzu bari ya cire ya sa ta ƙarfe. Kaga wannan an gani za a ga wani abu ne wanda yake daidai da yana da buƙatar ya yi haka. Ƙari akan haka kuma, wanda yake da tagogi na ƙarfe sai ya ga cewa ga na zamani waɗannan da za a sa na aluminium ɗin nan, a sa sliding window, a sa net misali. Duk mutumin da ya gani sai ya ga lalle yana da buƙatar wannan, saboda menene? Ai waɗancan na zubin na daɗin sai ka ga ba su kai na wannan ba, waɗannan sun fi aminci misali, kuma sun fi yanayin hana sauro shigowa, kuma sun fi kawo haske a cikin ɗaki. Wato in ka kalli abin buƙata ta rayuwa sai ga lalle wannan abu ne na buƙatar rayuwa. To sai aka ce a idan irin wannan yanayi ne, abu ne na buƙatar rayuwa wanda ana gani cewa lalle buƙata ce ta rayuwa, kuma in ka sa waɗancan dan an zo buɗe za a wangare su haka, wannan kuma kawai za a janyo su a rufe, in ma an buɗe haka ga net yadda ya kamata da sauransu, shi kansa net ɗin za a iya buɗe shi, za a iya rufe. To kowa ya gani za a ga wannan ai buƙata ce ta larura ta rayuwa. In ka ga mutum bai ba, to fa ba shi da ikon yi ne. To shine a nan ake cewa to in dai haka ne babu komasi a kai idan dai haka ne. To amma sai dai idan ya zamanto kuma ai ya zamanto cewa ai ita wannan dukiya ɗin kamar yadda aka faɗa, daman dukiya ce wacce ko da komasi ya hau kanta in ce a cikin wannan shekara ya yi abinsa, a fatawar wasu malaman kenan. Amma in dai wannan abun ya yi ne don buƙata, ya siya don buƙata, to a fatawa sai da Ali Khamenei kawai babu kuma sai akan waɗannan abubuwan. Na'am. To sakamakon ana ce min ainihin lokaci ya yi da za mu tafi wani takaitaccen hutu ɗin, to saboda haka dai haka za mu ta ɗan tattaɓawa har Allah ta'ala ya sa mu kai inda muka kai, sai a biyo mu don mu ɗora daga inda muka tsaya. To masha Allah, Malam Abdulrahman, mujaddadan muna maka fatan alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi a cikin irin wannan yabo da ake rera wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da iyalansa tsarkaka, Allah ya sa a mizani.
To masu kallo, yanzu mun dawo daga wannan takaitaccen hutu, kuma bisa al'ada ta shirin wannan lokaci ne da ya zamanto an buɗe layuka domin kira, tambaya, neman ƙarin bayani da dai sauransu. Insha Allahu ko da wani lokaci ana iya kira domin a ba da gudunmuwa. To ana gaya mana akwai saƙo na sauti da za a sanya mana. To bismillah, muna sauraron ku. Na'am. Na'am, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai magana Husaini Yahaya daga nan Sabon Wuse, Abuja, Najeriya. Ina muku fatan alkhairi dukkanin ma'aikatan wannan sashen Hausa na Alwilaya, Alwilaya TV Hausa, Alwilaya Facebook, Alwilaya WhatsApp. Muna godiya da aikin ku, Ubangiji Allah ta'ala ya tsare mana ku albarkacin Annabi da iyalan gidansa tsarkaka.
Ilahiya.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To wa alaikum assalam wa rahmatullah. Masha Allah. Wannan addu'a da aka yi mana addu'a mai daɗi, addu'a mai ma'ana. Muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci da mu da ku baki ɗaya. Muna addu'a Allah ta'ala ya tsare mu, Allah ya kare mu, ƙasar mu kuma yanayi da ake ciki na ainihin razani da rashin tsaro. Ya Allah, muna tawassuli da fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka shige cikin lamarinmu don alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Akwai namba da za a iya kiran mu kai tsaye, kamar yadda na gaya muku masu kallo, an buɗe layi, ana iya kira kai tsaye. Shine ga ita nambar 0707209071171 ga waɗanda suke cikin Najeriya. Waɗanda kuma suke wajen Najeriya suna iya sa 002347020907171. Wannan ita ce namba da za a kira mu kai tsaye don tambaya ko kuma neman ƙarin bayani. Sai kuma abin da ya shafi wato ainihin turo saƙonni ta WhatsApp ne ko kuma ta WhatsApp, na'am. Idan za a iya turo saƙonni na rubutu ko kuma na murya kamar yadda muka ji nan ba da jimawa ba, to ita ma za a iya kiran mu da wanda za a iya turo saƙo a wannan nambar, wato 009891025270005. Wannan ita ce namba da za a iya wato ainihin wato turo da saƙo na WhatsApp ko kuma kira kai tsaye ma ta WhatsApp ɗin, shi ma dai idan aka yi zai shigo. In ƙara maimaita namba ɗin shine, wani ya ce wai ana karanta namba ɗin da sauri, to shine 0098, sai 91, sai 02527005. Wannan ita ce namba da za a iya kira ta WhatsApp ko kuma a wato ainihin a turo da wato a tambaya ta rubutu. To kafin wannan akwai saƙonni da aka turo mana kamar wannan da yake cewa assalamu alaikum, alama don Allah a yi min bayanin wankan janaba akan mazhabar Ahlul Baiti, sannan ka kawo min aƙalla aya 10 wadda ke magana akan Imam Ali, Allah ya biya, sai an jima. To wannan assignment ka ba mu ba ƙarami ba. To alayi hali da yake shi program ɗin namu daman na fiƙihu ne, kuma fiƙihun daman akan abin da ya shafi ɓangaren khumsi, duk da cewa a tambayoyin da zai yiwu mu amsa su na fiƙihu ɗin waɗanda koda ba su ne waɗanda aka tattauna ba mukan amsa. Amma wannan insha Allahu daga baya a koda ta ita nambar ka ne sai a iya turo maka ayoyi ɗin waɗanda suka yi magana akan Imam Ali alaihi salatu wassalam. Insha Allah da fatan za a kasance tare da mu. To kada dai a manta, akwai layi a buɗe yake, akwai ita namba da ake kira ɗin, za a iya kiran mu kai tsaye don tambaya ko neman ƙarin bayani. Ita ce da ita wannan namba ɗin kenan, Wato me wanda suke wajen Najeriya in fara da su, za a sa iya sa alamar tarawa plus kenan 2347020907171. Waɗanda kuma suke cikin Najeriya ba su da buƙatar waɗancan, kawai za su sa 07020907171, ita ce lamba da za a yi kira. To alayi halin, shi wannan bawan Allah da yake cewa a karanta masa, a koya masa wankan janaba, shine mun sha nuna wanka, yadda ake wankan janaba, yadda ake wankan janaba a makaranta ta Ahlul Baiti alaihi salatu. Bari mu faɗe shi a daidai fatawa ta Sayyid Ali Khamenei hafizahullah, shine cewa ita shi wankan janaba wato ana kasa jiki ne kashi uku. Abinda ake nufi shine mutum zai ɗauki kansa da wuya a matsayin kashi ɗaya. To ana ce mana akwai wani yayi kira. To salamu alaikum. To alayi halin a bari mu karanta mu koya wannan wankan janaba din insha Allah. Shine za a raba jiki kashi uku, abin da ya shafi kai tare da wuya kashi ɗaya kenan, sannan sai tsagin jiki na dama kashi biyu kenan, sai kuma tsagin jiki na hagu kashi uku kenan. An ka kalla haka to za ka fara wanke kanka tare da wuya, kaga ka wanke ɓangare ɗaya kenan, sai kuma ka wanke tsagin jiki na dama tun daga gaba ɗaya sama da ƙasa. Abin da ake nufi gaba ɗaya sama da ƙasa ba lalle ne sai ka fara ta sama ko a duk ka wanke dai ake nufi sama da ƙasa. Sai kuma ɓangaren hagu shi ma sai ka wanke shi gaba ɗaya ko ina ruwa ya kai. In kai haka, amma lokacin da kake wanke kai da wuya kaɗan shiga ƙirji kaɗan, lokacin da kake wanke ɓangaren dama kaɗan shiga hagu da kaɗan, lokacin da kake wanke ɓangaren hagu kaɗan shiga dama kaɗan. In ka yi haka to shi kenan ka yi wankan janaba. Illa iyaka akwai sharaɗi ruwa ya zama mutlaki. Na'am, salamu alaikum. Assalamu alaikum. To assalamu alaikum. Na'am. Assalamu alaikum. To ko sautin za a ƙaro ne kaman ba. To assalamu alaikum. Na'am. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, barkanmu dai. To da fatan kuna lafiya, kuna tare da Alwilaya. To da alama dai kamar layin yana da 'yar matsala. Na'am. Yauwa. To akwai wani akan layi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, barka dai.
Kuna magana da Haruna Fando Gari.
To Malam Haruna Fando Gari ko?
To ina mika gaisuwa ta ga Malam Ibrahim Abdullahi Ahmad.
To almajiri kenan, muna amsa muna gaida ku.
Wurin yan uwa ma'aikatan Alwilaya.
To masha Allah, suna jin ka.
Ina mika saƙon tare a murnar maulidin da Fatima Zahra sallallahu alaiha ga jagora na
Masha Allah. Allah ya
sauran al'ummar musulmi na duniya baki.
Masha Allah.
Kuma ina barin addu'a wurin Malam Ibrahim Abdullahi da mahaifiyata da ba ta da lafiya.
Ya Allah, ya Allah. To.
Dukkan yan uwa su mana addu'a.
To masha Allah. Allah ta'ala
Allah ya karfafi Alwilaya, ya karfafi ma'aikatan Alwilaya, ya tabbatar da jigadigan mu, ya bar mu a tafarkin Ahlul Bait alaihi salatu wassalam.
Ilahi amin, ilahi amin.
Ya sa ƙarshen rayuwar mu shahada a tafarkin Allah da manzon.
To masha Allah, muna godiya sosai. Na.
Allah ta'ala ya tabbatar da mu.
To ilahi amin. To masha Allah. To muna godiya Malam Haruna Fando Gari. Na'am. Na'am. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum, akwai wani akan layi. Assalamu alaikum. To Malam Haruna Fando Gari, muna addu'a ya Allah ya shafi ya mu'afi.
Ya shafi ya mu'afi, ya shafi ya mu'afi. Allah muna roƙonka, Allah ka baiwa mahaifiyar Malam Haruna Fandogari lafiya da kuma dukkan al'ummar musulmi. Wa alaikum salam, barka dai. Da wa muke magana? Wa alaikum salam, barka dai.
Abdulrazak Ahmad.
To Malam Abdullahi Ahmad, barka dai.
Abdulrazak Ahmad.
Abdulrazak Ahmad, to barka dai.
Daga nan Abuja.
To masha Allah, Malam Abdulrazak, barka dai.
Insha Allah, ƙoƙari ya ayyuka.
To mun gode Allah, yaya kuke?
Alhamdulillah malam.
To masha Allah, bismillah.
Afwan ma'ana na tambaya ne dangane da hukuncin wacan aikin haji a cikin Imamiyya.
Hukunce hukuncen aikin haji a cikin menene?
Imamiyya da ne ɓangaren imamiyya.
To ai abin yana da yawa a cikin aikin haji, me ake da tambaya?
Misali kamar yan kamar ba kirani ba.
Na'am, kamar to haji.
Kada mutum ya zai zama yayi kuma ba saboda misali an karanta a sunna ga yanda yake.
Na'am.
Kuma imamiyya ya yake saboda zai zama.
To kana so Na'am, kana so ka ce kenan a fiƙihu na Ahlul Baiti shine cewa duk mutumin da yake ba mazaunin Maka ba, ma'ana tsakaninsa da Maka akwai kilomita 90, to hajjin da ya hau kansa shine hajju tamattu'i.
duka aikin yayi ɗaya ne.
Wannan yake nuna kenan ko da a cikin ƙasar Saudiya kake rayuwa, mutuƙar tsakaninka da Maka akwai nisan kilomita 90, to aikin hajjin da za ka yi shine na tamattu'i. Wannan yake nuna ko a ina kake a faɗin duniya, idan za ka tafi aikin hajji, to za ka yi aikin hajji na tamattu'i ne. Ina fata an gane. Shi kuma tamattu'i akwai hukunce-hukunce masu faɗi da dama, amma dai a taƙaice wannan magana shine cewa a hajji na tamattu'i, a ma'anar tamattu'i shine cewa za ka fara yin umara. In kai umara za ka cire kayan ihrami, sai ka jira kuma 9 ga watan Zulhijja lokacin hawan Arfa da kuma sauran ayyukan da suka zo baya. Wannan shi ake cewa hajjin tamattu'i. Ma'ana a cikin waɗannan watanni guda uku, Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja, watanni guda uku waɗanda ake ce musu ashhurul hajj, to a cikin su ne ake yin wannan aikin hajji na tamattu'i, umararsa da hajjinsa in aka haɗa gaba ɗaya shine ake ce masa hajjin tamattu'i. Wannan a taƙaice kenan. Na'am, in dai ba wasu larura ba wacce ta hukunta cewa an wa mutum uzurin ya koma ya yi hajji na ifradi, to bai halatta ga wanda zai tamattu'i ba ya canza ya je ya yi ifradi. Na'am. To.
Amma a suna dama haka akwai kirani, akwai ifradi, akwai tamattu'i guda uku da kawo.
Na'am, eh da.
Kuma sun ba da zaɓi, mutum ina yin wanda ya ga dama.
To mu a wajen mu a fiƙihu na makaranta.
Na fahimce ka a imamiya kuma shine dai Tamattu'i mutum zai yi.
Na'am. A yauwa shine abu hakikatan ba zaɓi ba ne. A fiƙihu na imamiya ba zaɓi ba ne, wajibi ne. Wato muna iya cewa duk mutumin da ba ɗan ƙasar Saudiya ba wajibi ne ya yi, in dai ba a ciki yake a zaune ba. Duk mutumin da ba mazaunin Maka ba wajibi ne ya yi hajji na tamattu'i in ya sami iko. Yauwa, abinda kuma ake nufi da wanda ba mazaunin Makka ba, duk wanda yake tsakaninsa da garin Makka akwai kilomita, nisan kilomita 90, to wajibi ne ya yi aikin hajji tamattu'i a fiƙihu na makarantar ta Ahlul Baiti. Na'am, wata larura tana iya giftawa sai a ce an yi wa mutum uzuri, yanzu zai iya yin hajji na ifradi. Na'am. To Allah ya sa mu dace, masha Allah. To Allah ya taimaka. Madalla. To akwai wani bawan Allah da ya turo da saƙo, shi ma ya ce assalamu alaikum malam, ina gaida sauran malamai gaba ɗaya, ni ne almajirinku Abdul Shakur Lawan Ƙwaya, menene ƙwaya ko nan a Borno. To ala ayi halin mu ma ɗalibai ne insha Allah, din nema ake ta yi insha Allah, muna fatan Allah ya amfanar da mu baki ɗaya. Na'am, salamu alaikum. To kamar wayar ta katse ko? To assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka dai. Na'am. Barka dai, da wa muke magana? Na'am. Da wa muke magana? Assalamu alaikum.
To kamar wayar ta ɗauke ko? To assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka da wa muke magana?
Lafiya ƙalau. Fatima Rabi'u daga Ringim.
To Malama Fatima Rabi'u daga Neja ko?
Ban samu program ɗinku ba, amma ina muku fatan alkhairi.
To ai muna cikin yi ko ba a samu farkon karatun ba kenan.
Ku tashi lafiya.
To masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske. Masha Allah. To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, akwai ma wani da ya turo da saƙo ce assalamu alaikum Alwilaya TV, ina muku fatan alkhairi. To kai ma mune maka fatan alkhairi, Allah ta'ala ya jibinci al'amuran mu ya biya mana dukkan bukatun mu na alkhairi. Wa alaikum assalam. Barkan mu dai da. Wa alaikum assalam, barka dai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Kamar yana jin mu ne ta wato ainihin TV, idan aka ɗan kira aka ji mu ta waya ɗin to shine za a iya fahimtar me muke faɗa, ana jin mu lokaci guda. Na'am. To alayi halin dai wannan da ya fatan alkhairi, to shi ma mune masa fatan alkhairi. Akwai mai tambaya cewa malam wai assalamu alaikum wa rahmatullah, malam sunana Abdulghaffar daga Najeriya, ina da tambaya, shin wai za a iya yin wankan janaba da soso da sabulu? To alayi halin wata ya za mu ce ne, wata ban san me zan kira abin ba dai, mas'ala aka taso da ita cewa wasu suna cewa ai wai in za ka yi wankan janaba ma wai kawai sai ka zo ka ainihin wanke jikinka da soso da sabulu ka fita, shikenan wai ka yi wankan janaba. To wannan sai mu ce a bar musu kayan su, fiƙihun su ne. Mu a fiƙihun mu na makarantar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam ba a wankan janaba da soso da sabulu. Mas'ala guda biyu ce, shin kana so ka yi wankan soso da sabulu ne? In ka gama wankan soso da sabulu sai ka yi wankan janaba, za ka iya. Ko kuma kana so ka yi wankan soso da sabulu sai ka fara yin wankan janaba sai ka yi wankan soso da sabulu, za ka iya. Amma ka ce wannan wankan soso da sabulun shine wankan janaba, ba haka ba ne. Domin shi wankan janaba ana yin sa da ruwa ne mutlaq, ruwa mutlaq, ma'ana ruwan da yake babu sabulu a ciki, babu wani abu a ciki. Na'am, salamu alaikum.
Alaikum salam.
To barkanmu dai, da fatan kuna lafiya.
Barka ka dai malam, barkan ku da warhaka.
To barkanmu dai, da fatan kuna lafiya.
Sannan ku ya lokaci?
To alhamdulillah, mun gode Allah. Da wa muke magana?
To alhamdulillah, kuna magana da Shafi'u Habibu Mangwaro.
To Malam Shafi'u Mangwaro daga ina kenan, wace jiha kenan?
Niger State.
To masha Allah, daga Niger State. To barka da ya jama'a.
Mariga Local Government.
To masha Allah, Malam Shafi'u, mune maka fatan alkhairi.
Insha Allah malam, barkan ku da ƙoƙari. Muna jin bayanai sosai sosai, mun amfana.
To muna godiya, Allah ya amfanar da mu baki ɗaya.
Jihar Niger State.
To masha Allah, na fahimta, masha Allah.
Mariga Local Government.
To madalla madalla, a gaida jama'a, a gaida mutanen Mariga Local Government.
Na gaisuwa ku.
To To ilahi amin.
Allah ya ƙara lafiya.
Muna godiya sosai.
Allah ya saka alkhairi.
To ilahi amin. Muna godiya. Allah ya bar zumunci, muna godiya sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam, barka dai. Wa alaikum salam, barka dai. Da wa muke magana? Wa alaikum salam. Kaman malam kana jin mu ta TV ne, ka rage sautin TV sai ka ji mu ta waya, sai ya zamanto cewa saƙon.
Ina malam barka da wannan ƙoƙari.
To muna muku barka dai, da fatan kuna lafiya. Da wa muke magana?
An wani lafiya, ya ƙoƙari Malam Ibrahim.
To alhamdulillah, muna godiya sosai.
Madalla, kana magana da Aminu Kafinta.
To Malam Aminu Kafinta, da fatan kuna lafiya.
Ya malam, ya ƙoƙari.
To mun gode Allah, alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri.
Ilahi amin.
Malam, ina da yan tambayoyi guda biyu.
To Allah ya sa mun sani.
Na farko, kamar wasu daga cikin sharifai kamar ɓangaren mata.
Kamar menene?
Sai ka ji ana cewa wai ɓangaren sharifai.
Na'am.
Sharifai ya kaji ana cewa ai su ma ba da saboda magana sai ya dada manzo Allah ya
Ban dan fahimci tambayar ba. Kana
wannan
a magana cewa sharifai
maganar kishiya ma.
Magana
cewa ai su ma ba a masa kishi.
Aho, wato Oh, kamar a ce mutum
kamar yadda mata suke faɗa. Kamar su ɓangaren sharifai.
Mutum kamar a ce in ya auri sharifiya.
Wannan ya tabbata hakan ne ko kuwa kawai dai ka san da yake mutum ba za ka yi haka iya faɗa abubuwan da yake ganin ne daidai a wajensa ba?
In na so na fahimci.
Na farko kenan. Na biyu
Malam Aminu Kafinta. Malam Aminu.
Bayani game da ainihin. Na'am.
Kafin a je ta gaba, abinda ban fahimta ba a tambayar farko, kana so ka ce shin sharifai mata su ma suna su, wato in an aure su ba za a yi musu kishiya ba kake so ka ce?
Eh, haka.
Yawa, to na fahimta.
Yau wannan shine. Sannan tambayar ta biyu, malam, ina son da Allah ya mini ɗan dogon bayani game da iya. Shin ita ta kiyan misali tana da asali ne kan haka
Ai maka
wanda yana da kyau yin ta ɗin, ko kuma a'a kawai je ana yin ta saboda maslaha ta zaman lafiya?
Dogon bayani akan taƙiya.
Tambayar.
Dogon bayani akan taƙiya. Aha, ma'ana yanzu kana son ka samu bayani akan taƙiya ko?
Yau, eh.
To, shi kamar yadda ka faɗi dogon bayani ɗin, bisa la'akari da mutane, yawa akwai wasu kuma a kan layi. To alayi halin da za mu ƙoƙarin mu bar lokaci mu ɗan amsa maka daidai gwargwado ta yadda kuma ko da bayan shiri ne za mu iya samu a yi tawasuli. Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barkanmu dai.
Salamu Allah, ya aiki, ya hidima?
Alhamdulillah. Na'am, da wa muke?
Sannun ku da aiki.
To, masha Allah, da wa muke magana?
Muna magana da baban gida.
To, da malam baban gida, barka dai. Bismillah, na'am.
Masha Allah.
Na'am.
Na kira ku kawai na muku fatan alkai.
To, malam baban gida, muna amsa, muna godiya sosai, malam baban gida. Na'am.
Masha Allah.
Na'am. Aha. To, na'am. To, alayi halin, malam Aminu Kafinta, tambaya da kai a dan bamu lokaci mu dan amsa. Tambaya ta farko shine cewa lalle ba a fiqihu ba haramun bane dan mutum yana aure ya auri sharifiya kuma a ce ba zai mata kishiya ba, illa iyaka alfarma ta sharifiya ta kare mutuncinta da mutunta ta da girmama ta da kuma kula da haƙƙoƙinta, wannan wajibi ne. Haka nan ita ma waccan matar da aka aura wacce ba sharifiya ba, ita ma a matsayinta ta matarka dole ne ita ma ka ba ta haƙƙinta na girmama ta, na mutunta ta, da nauye-nauye da suke a kanka ka sauke a kansu baki ɗaya, dukansu matanka ne. Amma dai a mataki na fiƙihu ba haramun ba ne don kana auren sharifiya ka yi mata kishiya, wannan ba haramun ba ne. Wannan janibi kenan. Sannan abu na gaba kuma shine a dangane da abin da ya shafi taƙiya. To, a taƙaice kamar da na faɗa, dogon bayanin da kake magana kamar ba zai samu ba irin wannan lokaci saboda ai yana da faɗi da yawa. Amma a taƙaice shine ita taƙiya kamar da muka gani mu a cikin addini, a Ƙur'ani da kuma sunna ta Annabi da iyalansa, abu ne wanda yake da tushe ƙwarai. Ko ya ishe mu misali kawai mu ba da waccan kisa da Allah ya ce mana: wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Wato cewa a cikin alu fir'auna akwai wani mumini amma ya ɓoye imaninsa. Ba wani abu ne taƙiya ba, shine cewa lokacin da kake jin cewa akwai haɗari ko a ranka ko a dukiyarka ko a mutuncinka, kuma hakan nan mutane za su tsangwame ka, ko kuma mutane ba za su fahimta ba, za su yi mummunar fahimta, a samu ruɗani da hargitsi da cutar da mutane da sauransu. To a wannan lokaci mutum ya halatta gare shi ya zamanto cewa Don a samu zaman lafiya, don ya tsira da mutuncinsa, don ya tsira da addininsa, don ya tsira da ransa, don ya tsira da dukiyarsa, to sai ya ɓoye imaninsa domin ya zamanto cewa ya tafi ya yi rayuwa kamar yadda ya kamata. Domin ba a ce don kana bin Ahlul Baiti ba ko kuma don kana yin addini shikenan a ce a ko'ina a kowane lokaci da kowane yanayi sai ka zo ko ta wani hali, ko ta mutu ko ta rai, kai sai ka yi kaza. Lallai ba haka tsari yake na koyarwa ta iyalai na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam ba. Shi yasa ma Imamu Bakir yake cewa inna ma ju'ilat at-taqiyatu li yuhqana biha ad-dima'u, an sanya taqiya ne dan a kare jini. Saboda gurin da kaga za a cutar da kai sai ka yi amfani da taqiya, ka ki bayyana cewa kai ga aqidarka, ko hakan bai nuna bai hana ba. Wannan kuma a dai wasu ayoyin na Qur'ani da sauransu, tunda ba wannan kafa dalilan za mu zo mai ba, akwai su daban-daban. Ala ayyi halin dai, taqiya tushe ce a cikin wannan addini din, kuma kowa ma yana yin taqiya da gaya maka, da wanda za su zo su yi zagi su ce ba a taqiya, da wanda kowa in ya samu kansa gurin da sai ya ɓoye kansa, ɓoyewa yake. Insha Allah, Allah dai ya sa mu dace. Na'am.
Alaikum.
Na'am, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barkan mu dai. Barka dai.
Yawa, barka.
To, da fatan kuna lafiya. Na'am.
Alhamdulillah.
Kamar a ɗan rage TV a ji mu a waya, a rage TV sai a ji mu a waya. Na'am.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. A rage TV sai a ji mu ta waya. To, ina ganin kam.
Malam.
Na'am, salamu alaikum. A rage TV a ji mu ta waya. Na'am. To, salamu alaikum. To, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, da alama wayar ta katse kenan. Na'am. To, ala ayyi halin muna ganin dai mai wannan tambaya Malam Aminu kafinta mun amsa masa tambayoyinsa. Na'am. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To, barka dai, da fatan kuna lafiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka dai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka dai. To, kamar malamin baya jin mu kenan, mu ne muke jin sa. Na'am. To, ala ayi halin dai kamar na'am muna da 'yan ragowar mintuna. Na'am. To, akwai wanda shi ma ya ce assalamu alaikum wa na'am. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum assalam, barka dai.
Akramakallah, muna maka fatan alkhairi.
To, barka dai. To, barka dai, da fatan kuna lafiya.
Muna alhamdulillah, alhamdulillah, kuma Allah ya saka da alkhairi.
To, ilahi amin.
Irin wani farkowa da ake.
To, da wa muke magana? Na'am, da wa muke magana?
Sunana Hassan daga Niger State.
To, Malam Hassan daga Neja, mune maka barka da zuwa.
Allah ya saka da alkhairi.
To, ilahi amin. To, masha Allah. To, mun gode sosai da wannan gudunmuwa da ake bayarwa. Kuma ɗazu dai amsar da nake bayarwa shi ma ta wanka da wankan janaba da sabulu, na san na gama ba da ita cewa la la la, ba a wankan janaba da sabulu. Wankan janaba ana yin sa da ruwa ne, mutlaqin ruwa, insha Allah. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barka dai, da fatan kuna lafiya.
Lafiya sa.
To, da wa muke magana? Barka dai. Na'am. Da wa muke magana? Assalamu alaikum. To, assalamu alaikum. To, da alama ita ma wannan ɗin ta katse kenan. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yauwa, barka dai. Assalamu alaikum, barka dai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana?
Malam, barka da wuni.
To barka dai, da fatan kuna lafiya.
Amin alaikum salam.
To masha Allah, sannu.
Malam, barka da wuni.
To barka dai, ina gajiya, da fatan kuna lafiya.
Ya aiki, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, masha Allah. Na dalla. To ku je mu ta waya, a ɗan rage sautin TV sai a je mu ta waya. Na'am. To bismillah. To ina ganin ita wannan waya ta katse kenan, kuma ga shi lokacin shirin ma ya ƙare. Na wa alaikum salam, barka dai. Lafiya kalau. Na'am, da wa muke magana? Na'am.
Daga jihar ne.
To a ɗan rage sautin TV a je mu ta waya. Na'am. Na'am. To barka da fatan kuna lafiya. To ina ganin kamar layin ya ɗan samu matsala, ina ga sai a kashe sakamakon lokacin shirin ma ya ƙare. To assalamu alaikum. Na'am. To assalamu alaikum. Na'am. Wa alaikum salam, barka dai.
Malam, barka da wuni.
To da fatan kuna lafiya.
Lafiya.
Masha Allah. Na'am, da wa muke magana?
Ina magana da Umar Faruk Muhammad Ladan Goronyo.
To Malam Umar Faruku, da fatan kuna lafiya. Na'am, bismillah. To da alama wayar tasa ta katse kenan. To masha Allah. To assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da fatan kuna lafiya. Wa alaikum salam. To da wa muke magana? Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
To ina ganin dai malamin baya jin mu kenan. Na'am. Ina ga malamin baya jin mu.
Malam, barka da
To barkan mu dai, da fatan kuna lafiya. To na'am, bismillah. Na'am. To salamu alaikum. To wannan wayar tasa ta katse kenan. To assalamu alaikum, akwai wani akan layi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka dai.
Malam, barka.
To barka, barka dai, da fatan kuna lafiya. Da wa muke magana?
Wa alaikum assalam, barka da warhaka.
To barka dai, da wa muke magana?
Mun Usman Ahmed Ibrahim.
To Malam Usman, ya kuke, da fatan kuna lafiya?
Lafiya, alhamdulillah.
To na'am, bismillah, kuna da tambaya ne?
Hello?
Na'am, bismillah malam, muna tare da kai. Na'am.
Yawa malam, magana ce akan kiran sallah.
To na'am.
Wato na yi kiran sallah a Gaskiya Mai Ɗaci.
Na'am, ka ji kiran sallah a menene?
A'a, a Gaskiya Mai Ɗaci.
Ban fahimci abin da kake faɗa ba malam, ko za a ɗan ƙara maimaita min abin da ake? Aha. To, a taƙaice ban fahimci tambaya ɗin ba gaskiya. Na'am. To, ala ayi halin, a taƙaice kuma amsa tambayoyi da aka yi mana ko? Muna da lokaci ai ko? Muna da, ina ga yawa, to muna da kimanin minti 6 ko? To assalamu alaikum. Na'am. Assalamu alaikum.
To, assalamu alaikum. Na'am, to ala ayi halin dai kamar waya ɗin dai akwai ɗan matsaloli a. Wa alaikum assalam. Barka dai, da fatan kuna lafiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka dai. Na'am. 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 Da wa muke magana? Da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka dai, da fatan kuna lafiya.
Barka da yamma.
To, barka dai, da fatan kuna lafiya. Na'am. Na'am. Na'am.
Muna magana da Ibrahim Jirma Majina.
To, da yake ba ma jin magana ɗin, kamar sautin yana akwai noise, abubuwa da suke shigowa ciki. Ko za a ɗan kashe sai a sake, ko kuma a rage sautin TV sai a kira mu. Na'am. To, ala ayi halin. To, a taƙaice dai kamar ba mu iya fahimtar komai ba sakamakon kamar layin akwai matsala ta network kenan, ko kuma waɗanda suka kira suna sauraron mu ta TV ne. Idan aka kira, in aka ji mu ta waya shine za mu iya fahimta. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am.
Malam, barka da.
To, barka dai, da fatan kuna lafiya.
Da yake muna kallon Alwilaya a koyaushe gaskiya.
To, masha Allah, sannun ku dai.
Da yanzu ma muna kanta, muna kallo.
To, masha Allah, Allah ya amfanar da mu baki da. Da wa muke magana?
Alhaji Ibrahim Mafara.
Na'am. To, ma Alhaji Ibrahim, barka dai. Na'am. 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 Na'am, na'am, muna ji Alhaji. Na'am.
Na'am.
To, bismillah. Na'am.
Gaskiya muna jin daɗin tashar sosai gaskiya.
To, masha Allah, muna godiya mu ma sosai, muna jin
Allah ya ƙara ƙarfa.
Ilahi amin.
Tambayar da agaran.
To, Allah ya sa mun sani.
Alo?
Na'am, muna ji. Na'am, a karanta.
Kana ji?
Na'am, muna ji insha Allah.
Tambayar da agaran daman dangance da menene hakikanin gaskiya al'amari akan mutuwa nan da suke magana. Na yana jin wasu malamai suna ƙarairayi, suna hawan mambari suna ƙarairayi akan abu. Ni ga cewa mu ga mu dai cikin shiya muke, mu ban ma san yadda ake yin ta ba.
To, alayi halin shi mun abinda mun sha, to a taƙaice ina jin kamar sai ta zama ta ƙarshe da mu ba da amsa ko? Shi al'amari da ya shafi kamar mun sha faɗa, ina ga mun yi program a wannan tasha ɗin wanda yana da yawa, mun yi watanni muna program akan abin da ya shafi aure, har muka zo akan abin da ya shafi aure na mutu'a. Kuma mun kafa dalilai da cewa aure ne wanda lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da umarnin aya ta Ƙur'ani Allah ya halatta shi, annabi ya halatta, sahabbai suka yi. Sannan kuma har aka zangaro lokacin khalifa na farko Abubakar ibn Abi Quhafa ana yin sa, har lokacin khalifa na biyu Umar ibn al-Khattab shekara biyu na farko a cikin mulkinsa shine ya hana wannan aure. To koma dai menene dalili, in mutum ya koma littattafai na fiqihu da sauransu ko riwayoyi zai ga akwai iztirabatu da yawa, cewa can a ce an haramta auren daga baya kowa ya yadda da an halatta shi a farko.
Illa iyaka wasu daga malaman sunna sun tafi da cewa ai daga baya an haramta auren, amma ta ina aka haramta, ta waye, ko ma dai me ke akwai a cikin malaman sunna ma akwai saɓani, hatta a cikin wato ainihin abin da ya shafi ɓangaren sahabbai, domin kamar su Abdullahi dan Abbas da ma wasu da yawa daga cikin sahabbai irin su Abdullahi dan Mas'ud da mutanen Madina da mutanen Yaman, duk bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sun tafi akan halaccin wannan aure. Wanda kuma akwai hadisi mashahuri wanda ake rawaitowa daga Imamu Ali alaihi salatu wasalam cewa ba dan waɗanda wanda ya haramta wannan auren ba, to da babu wanda zai yi zina sai shaƙi. Saboda haka aure ne wanda Allah da manzon Allah sun halatta. An ka ce a ai kaza kaza, wannan mutuncin mace, mutuncin waye, gashi dai barna dai da take faruwa a duniya ba ta ɓuya ba ga kowa. Saboda haka ba abun tsoro ba ne a ce eh wannan auren ya halatta, mas'ala ce ta ilimi, ko ba haka ba? Saboda haka ala ayi halin abu ne wanda ya halatta, illa iyaka yana da hukunce hukuncensa da sharuɗansa da tsarin da ake yi. Mutum in bai sani ba sai ya tambaya. Allah ya sa mu dace, ya amfana da mu. Sakamakon lokacin da aka ɗaukar wa shirin ya ƙare, a nan za mu dakata, sai a kasance tare da mu a mako na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.